Sannan kuma aƙalla jihohi 13 ne suka tsayar da ranar gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi bayan yanke hukuncin da Kotun Ƙolin Najeriya ta yi na baiwa ƙananan hukumomin 'yancin gashin kansu. Jihohin da suka fara shirye-shiryen yin zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da kansiloli sun haɗa da Kaduna, Kogi, Bauchi, Katsina, Osun, Enugu, Benue, Rivers, Jigawa, Imo, Kebbi, Abia da Anambra. A ranar Talata ne Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta Jihar Kaduna ta tsara gudanar da zaɓen kansiloli a ranar 19 ga watan Oktoba shekara ta 2024. Kotun Ƙoli ta bayyana cewa ya saɓawa kundin tsarin mulki gwamnonin jiha su riƙe kuɗaɗen da ake warewa ƙananan hukumomi. A hukuncin da Mai Shari'a Emmanuel Agim ya yanke ƙarƙashin kwamitin mutum bakwai, ya ce ya kamata ƙananan hukumomin ƙasar nan 774 da su sarrafa kuɗaɗensu da kansu. Haka zalika, kotun ta bayyana cewa gwamnonin jihohi 36 ba su da ikon rusa ƙananan hukumomin da aka zaɓa ta hanyar dimokuraɗiyya domin maye gurbinsu da kwamitocin riƙo.